Ce babu zuciya, ƙaunar ka da bata mini lahani ba.
Me ya faru kuma kike kuka haka?
Najib, wallahi ina son ka. Ina matuƙar ƙaunar ka. Nakan shiga cikin damuwa idan har na ga baka kusa da ni. Ina shiga cikin damuwa idan har na tuna baka sona. Dan Allah Najib, ka furta kana sona ko da so ɗaya ne. Ko so kake sai na mutu kafin ka bayyana ma duniya cewa kana sona?
Ƙarya bai kamace ka ba yaya. Bai kama da mutumin da zai dinga yin ƙarya ba.
Yaya dan Allah, in dai a kaina ne, na haƙura da Najib kuma zan cire shi a cikin zuciyata. Don Allah ka in zama sanadin shiga tsakaninku. Ta ce babu zuciya.
Da a ce ba zuciya da rayuwa ba ta yi ba.
A haka kake ikirarin samar mana da farin ciki. Kaya da alkawarin da ke a tsakaninmu da kai.
Ki rabu da shi, anti. Na haƙura da shi. Sun koya wa zuciya ta haƙurin rashin shi. Zan yi nesa da ku, ta yadda ba zan sake ganin shi ba, anti. Duk da na san hakan zai mun wuya saboda na saba rayuwa da shi. Komai na wani rayuwa na da shi nake yi, anti. Amma dole na haƙura da kai.
Asma'u, ki ɗauka cewa haka ƙaddarar ki ta zo Asma'u. Ko ni ne yanzu wacce nake ƙauna idan ta ce ba ta son ka ko za ta rabu da ni. Ban san irin duhun dajin da zan faɗa ba Asma'u. Amma da Allah abin da nake so da ke shi ne ki ɗauka wannan shi ne ƙaddarar kin ji. Amma
Dakata Najib.
A'a yaya Abdul, ka ƙyale shi ya faɗa abin da yake so Najib ka faɗa. Tabbas na sani na daɗe ina da kwan soyayyarka. Kuma ko yanzu na mutu da dakon soyayyarka zan mutu.
A'a ƙanwata, kar ki faɗi haka. Ki bari mu daidaita tsakaninku mana.
A'a anti, ki bar shi yana da wanda yake so. Ku aura mai ita. Baya so na.
Dakata Asma'u. Dole sai ya soki. Domin ba za ki dakon soyayya shi a banza ba.
Da a ce babu zuciya tausayi ba ma ji shi ba. Da a ce babu zuciya alkawari ba ma yoshi ba. Da a ce babu zuciya ku kai na mu ma ba ma sani ba. Oh, ya masoyiya ta gwara a ce mun yi mutuwa da irin wahalhalun da muke faɗawa na rayuwa. Komai na kina a kasan zuciya ba biketo ba rayuwa. Jinin jikina da babu zuciya a jikinmu ba lafiya.
Shamsiya, wallahi, wallahi, ina guje miki. Kan so ya kai ki ya baro ki.
Umma, ba na tunanin so zai iya kai ni ya baro ni saboda na masa kyakkyawan tanadi ta yadda ke ma za ki ci moriyar shi.
Shikenan, ke ce a tsarin dama. Amma ina jiye miki tsoron ran da so zai sa ki kuka. Ranar da so zai hana ki sukuni. Ranar da zaki tsani so zaki ji dama ba a halicce shi a duniya ba.
Haba Umma. Umma, dan Allah ki daina faɗin haka. Na san waye Najib, kuma sannan na san yadda zuciyar shi take. Na aminta da shi. Kuma ki dai kawai ki mana fatan alkhairi.
Shikenan.
Idanuwana kai suka sani a mazan duniya. Harshe sunanka kaɗai ya iya faɗi ba tuntuɓe.
Salamu alaikum.
Sarauta ne dai nan Maka sarkin zuciya.
Salamu alaikum.
Ina ta tsamaye, ina ta jiranka, sanyin idaniya.
Tun ɗazu ina faman sallama, amma baki ji ba. Kin tasa wannan banzan hoton a gaba kina ta kallo. Wallahi idan baki a hankali ba sai kin haukace.
Ina ruwanka? Ina abin da ya shafe ka? Ban ce ka fita daga harkata ba? Ban ce ka kiyaye ni ba? Ni tsarar wasar ka ce? Ban wayana.
Allah ya baki haƙuri.
Na gaya maka, kar ka sake shigo min ɗaki ba tare da na baka izini ba. Fita ka bani wuri. Ka fita na ce!
Ki daina kuka ƙanwata. Na sani kamar yadda ba a ɓoye farin ciki, haka zalika baƙin ciki ma ba a iya ɓoye shi. Na san irin matuƙar son da kike wa ƙanina. Ba ma ni ba, hatta wanda yake tare da ke ya san irin matuƙar soyayyar da kike nuna masa. Amma shi bai ɗauke ta a matsayin komai ba. Saboda haka ki haƙuri, ki jajirce, ki juriya. Sa'annan ni ma zan taya ki da addu'a. Allah ya karkato da zuciyan shi, ki samu ki mallake zuciyan shi ƙanwata.
To yaya Abdul?
Da a ce ba zuciya tausayi ba ma ji shi ba. Da a ce babu zuciya alkawari ba ma shi
Ki haƙuri ki daina zubar da hawayenki. Ba na jin daɗin ganin ki cikin wannan yanayi.
ce babu zuciya ko kai na ma ba ma sani ba.
Gangar jikina da ruhina suna shiga wani ruɗu ganin ki a irin wannan yanayi. Ga wannan, ki share hawayenki.
A'a. Ba na san duk wani abu da ya dangance ka.
Ya masoyiyata da a ce ban yi mutuwa da irin wahalhalun da nake
Zan nisanta da kai ko don rage raɗaɗin da zafin da nake ji a cikin zuciyata. Ba na son ka.
na rayuwa. Komai na kina a kasan zuciya ba bike to barayau.
Asma'u, na sani abin da kika faɗi ba gaskiya ba ne, bai kai har zuciyarki ba.
Jinin jikina a jikinmu ba.
Amma tun da haka kika zaɓa, zan tafi kamar yadda kika umarta.
Najib, wallahi, da wannan maganar da ka faɗa har cikin zuciyarka ne, ta na fi kowa jin daɗi. Sai dai na fi kowa sanin halinka, na fi kowa sanin waye kai, na fi kowa sanin abin da kake so da wanda ma ba ka so. Kai da bakinka ka ce ba ka so na. Ta ya za a yi ka ce kana so na in yadda da kai?
Idanuwa na kai suka sani a mazan
Allah ya sani, shi ne kuma shaidata.
harshe
Asma'u, ina son ki. Da a ce babu zuciya.
To da me kenan?
Zuciya ina ta tsamaye, ina ta jiranka, sanyin idaniya, garkuwan da jikina da ruhi, mai ba da kariya. Abadan da'iman sanda nake maka har mutuwa.
Da a ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba. Amma ni yanzu da in rasa ki gara na rasa rayuwata.
Fadila, je ki kira mun Alhaji Abdullahi. Duba falon yana. Aziza, maza ki je ki tattara duka wayannan magunguna. Ki sauri. Alhaji Abdullahi ya dawo kuma zai shigo yanzu. Abinda nake so da kai, da zaran ya shigo, ka koma ka kwanta kai kaman ka mutu. In fact ma akwai allura guda biyu da zan yi ma wanda za su saka ci gaba da bacci. Ka ji ko?
Ok doctor, amma har yanzu wannan kafa tana min ciwo sosai, ban iya motsa ta ko ɗaga ta.
Ah no, don't worry, I will take care of that. Ka ji ko?
To amma ya maganan Anta Hafiza, ita ma irin su ce?
Kai, haka take ita ma. Wallahi.
Anta Hafiza.
Kai, kana mamaki ne? Kai dai kawai. Kwanta, kwanta, kwanta. Ka ci allura. Alhaji, sai dai mu yi haƙuri. Ka san ita rayuwa haka take.
Wannan gaskiya ne. To yanzu me yake da buƙata ne?
Wato abubuwan da yake buƙata, yana buƙatan kulawa na musamman. Yana son a dinga ba shi dukkan abubuwan da yake buƙata.
Sannan kuma muna sa ran in ya samu wa'innan Allah ya yarda nan da jibi ko gata ma akwai yiwuwan zai samu sauƙi sosai.
Allah ya bashi lafiya. Idan ka gama duk abin da ke da buƙata, ka zo ka same ni a falo.
Shikenan, ba matsala.
Sakamakon.
Okay. Ya ɗan samu bacci. Ba na son dame shi.
Da a ce ba zuciya da rayuwa ba ta yi ba.
Ina so ka kashe min shi. Zan ci gaba da yi maka addu'a. Allah ya baka nasarar kashe shi. Zan yi maka addu'a zuwanka da dawowanka.
Na gode Umma. Kuma kamar yadda na miki alƙawari, sai na cika miki.
Na sani, ka haifu. Ba kamar wacce asararriyar ba, wadda bata san baƙin cikin iyayenta ba. Ina baka shawara, kar ka dawo gidan nan sai ka kashe min shi.
Umma, ki rabu da ita. Kamar yadda na faɗa miki, sai na kashe shi. Na tafi sai na dawo.
Allah ya baka sa'a.
To bari in gaya muku gaskiya. Ya zama dole, ya zama wajibi ku gaya min al'amarin rashin lafiyar Najib. Saboda rashin lafiyar shi is not ordinary. Something is wrong somewhere. Wani ne yake so ya cutar da shi. Saboda haka bari ku ji. Wallahi tallahi. Na ba ku kwana ɗaya tak. Dole, tilas ku gaya min musabbabin rashin lafiyarsa. In dai har kuna son zaman ku a gidan nan. Wallahi in ba haka ba gaba ɗaya sai ranku ya ɓaci kamar yadda nawa ya ɓaci. So take note. Nonsense. Waye?
Wallahi Alhaji, da ido na na gan shi da wuka a hannun shi, kuma daga gani turo shi aka ya kashe Najib.
Eh?
Da ido na na gan shi wallahi Alhaji.
Wai wane ne wannan ya shigo har cikin gidan nan yake so ya kashe Najib?
To gaskiya ina ga muku gaskiya kenan yanzu. Dukkan ku duk wanda ya koma ɗaki kada ya kwanta, bacci bai gamu ba yanzu.
Da a ce babu Ba za ki sanna